محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
الحديث 22، حديثنا 22، عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdullahi, shine Jabir dan Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu. Da Jabir da mahaifinsa dukkanin su biyun wato sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi Annabi da amincin tabbata gare shi, fa qala, ya ce da shi: ara'aita. Wannan jimla baka bin ɗaiɗaikun kalmominta, sai dai ka ɗauki ma'anarta dunkulalliya. Ara'aita bi ma'ana akhbirni, ba ni labari. Idza sallaitu al-maktubat, idan na sallaci salloli na wajibi. Al-maktubat daidai da kace al-mafrudat, kamar yadda muka faɗa jiya, lafazin kataba ko kutiba, lafazin farada ko furida, duk ana amfani da shi dan me? Dan wajabtar da abu. Idza sallaitu al-maktubat, in na sallaci sallolin da suke na wajibi guda biyar ɗin nan aini, wa sumtu Ramadan, na azumci watan Ramadan, wa ahlaltu al-halala, na halatta halal, wa haramtu al-harama, na kuma haramta haram, wa lam azid ala zalika shay'a, ban tsora komai akan haka ba, a adkhulul janna, shin ko zan shiga aljanna? Qala na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, zaka shiga aljanna. Abinda wannan hadisi ke nunawa, inda mutum zai tsaya akan wajibi kaɗai ba tare da yayi mustahabbi ba ko ɗaya a rayuwarsa, ya sauke dukkan wajiban da ake buƙata, zai samu shiga aljanna. Abinda wannan hadisi ke nuna kenan. Dan abin da ya zana, ya zana azumi, ya kuma zana mai sallah. Yace idan na sallaci waɗannan ababa, idan na waɗannan ababen da na ambata, shi kenan ban ƙara komai akan wannan ba, zan shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka shiga aljanna. Akwai hadisin da yafi wannan fito da abubuwa fili da ke cikin Sahih Bukhari. Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban. Ɗaya daga cikin su akwai da ya kawo shi a Kitabus Sawm, da wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kanshi ko hula babu, kansa da ƙura, wanda ke nuna daga wata karkara yake. Ya zo ce, me Allah ya wajabta min na sallah? Annabi ya ce salloli guda biyar, sai dai in ka ga dama ka yi taɗawu'i. Yace me ya wajabta min na zakka? Yace kaza kaza, sai in ka ga dama ka yi taɗawu'i. Me ya wajabta min na azumi? Yace Ramadan, sai dai in ka ga dama ka yi taɗawu'i. Annabi ya ba shi labarin shari'o'in musulunci, ya koyar da shi, sanar da shi. Da wannan Annabi ya gama wannan bayani, sai wannan Balarabe ce to na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Ma'ana daga wannan wajiban al'amuran da ka faɗa mun, lalle ba zan rage komai a cikin su, amma ba zan yi nafila ba ko da. Ya tashi ya fita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaqa. A wata riwayan dakhala aljannata in sadaqa. Yace in dai da gaske ke to ya shiga aljanna, ya gama, zai shiga aljanna. Wannan dai na nuna mutumin da yake ya taƙaita akan ayyukan wajibi bai yi mustahabbi ba, to wannan ba a zargin sa. To shine Imam Nawawi yake ma'ana haramtu al-harama menene ijtanabtuhu, halaltu al-halala kuma ma'ana fa'altuhu mu'taqidan hillahu.
Abin da yake nufi da halatta halal ko haramta haram, idan yake halatta halal, yana nufin na aikata abin da yake na halal tare da kudurci cewa Allah ne ya halatta mun shi a cikin zuciyata, kuma na nisanci haram tare da kudurci cewa Ubangiji ne ya haramta mun wannan abin, da haka ne nisanci. Shine abin da yake nufi da halaltu halala wa haramtu haram.
Don Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.